Daga Ikara, Ikara Local Government, garin tsohon shugaban Izala, Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya ji kansa da rahama. Muna da wasu abubuwa da muke da su na ilimi game da halin da malamai suke shiga bayan rasuwarsu, ko gidajen su ke shiga bayan rasuwarsu, wanda ba kowa yake da shi ba. Wallahi malami, na yi wani karatu bayan da na je gida bayan rasuwar wani malaminmu. Yana raye za ka samu da yawan mutane gani suke ma ya tare musu guri, an yi kaza, an yi kaza. Al'umma da yawa ba sa gane darajar malamin da ke tare da su sai ran da a ce ba shi. To inda matsalar take shine, duk wanda kaga suke alaka da shi ɗin nan, da waɗanda suke taruwa, da wanda suka taru bayan jana'izarsa, mu muna nan, Malam Abubakar Imam Ikara su a jirgi a rinka sauka, ana zuwa gaisuwa, ana zuwa jana'iza a jirgi. Duk garin ta ko ta ina mutane shigowa suke. Ka ɗauka kamar duk duniya shi kaɗai kowa aka shi kaɗai a sani. To ƙalubalen matsalar da take faruwa, ka dawo ka ga bayan wata ɗaya, ka dawo ka ga gidan. Bayan shekara ɗaya ka dawo ka ga gidan. Bayan shekara 2 ka dawo ka ga me yake faruwa. Duk wannan taron na al'ummar da suke bibiyar malam, suke zuwa karatun, suke zuwa kaza, suka zo suka taru, in ya zo gari a ce kaga an taru motoci, 'yan fada da 'yan waye da sauran jama'a da waɗanda a taru bayan rasuwar shi. Ka dawo bayan shekara 1, shekara 2, ka zo ga wannan halin yake ciki. Wai wannan al'ummar da su taru suna iya zuwa su ziyarci iyalinsa, shi wannan mamacin, su ga wani hali yake ciki, wani hali iyalin suke ciki, wani hali gidan yake ciki, ko ba sa yi. To matsalar mu shine mu taron tsintsiya ne, babu iska, babu shara. Malami zai wahalta ma al'umma lungu da saƙo, bai da aiki sai da'awa, sai karatun da addini. Amma malam zai kwanta ya mutu, Allah ya karɓi rayuwarsa. Duk waɗanda ke mu'amala da shi yana rayan nan, ba wanda zai bincika ijiya halin gidan wane. Ba wanda zai ce bari in ɗauko ɗansa wane in ba shi wani aiki ɗan riƙa samu abin da zai ci abinci, ko mu riƙa tafiya da shi, ko mu yi kaza. Duk za ka samu. Ka je ka bibiyi gidajen, ba wai gidajen Imam Ikara kawai ba. Ka je gidan Malam Rabi'u Daura nan Kaduna, duk ka je ire-iren gidajen su, sai ka yi kuka da hawayenka wallahi. To wannan shine ƙalubalen da malamai suke fama da shi. Wani malamin zai mutu ko gidan kanshi bai da shi. Yanzu malamin nan da aka kashe na Gombe, Albanin Kuri ɗin nan, ko da ya mutu malam a gidan haya aka kashe shi. Ga mata ga iyali, har kuɗin hayan ma ya ƙare. Ya ƙare rayuwarsu, bai da aiki don lungun sa wa'azi da sauransu. Allah ya karɓi rayuwar shi, a gidan haya ma yake. Iyaka mutane an zo an yi wa'azi su ji daɗi, a yi kabbara, shikenan, wani ya iya wa'azi. Amma ya mutu, ya karatun 'ya'yansa, ya suke rayuwa? Waɗannan duk gidaje da na faɗa, duk wanda yake ganin ba gaskiya ba ne, ije ya bincika ga wannan hali ake ciki. To wai malami ma yana raye, yana raye, yana shan wahala, balantane ya mutu, balantane ya rasu. Yanzu duk wannan za a zo a gama, an ƙare. Wani na waya da wani jiya ice adadin waɗanda kuke ga ana nunawa a bidiyon nan wajen ɗaukar gawa, akwai bakwansu waɗanda ba su samu zuwa wannan gurin ba. Ya ce shi yana daga shi waɗanda ba su samu zuwa ƙarasawa gurin ba. Sun kai ninkin waɗannan bakwai waɗanda ko inda gawar take ba su iya zuwa ba, waɗanda ba su san cewa an kabbarta sallar gawar ba ma, su suka fi waɗanda suka samu sallar gawar yawa saboda yawan jama'a. Abin da muke kira shine tun daga shugabanni har zuwa al'umma masoya, a ji tsoron Allah, a riƙa kulawa da malamai bayan rasuwarsu. Ka je ka bibi irin su ba Muhammad Bello Al'adamawi nan Kaduna, su ma duka je ka ga gidajensu.
Malam Aminu Daurawa ya yi wani karatu da aka yi a nan Bega ba daɗe ba, don mun halarci karatun. Ya ba da labarin wani ɗan Shi'a a Sokoto. A Sokoto abin ya faru. Wani ɗan agaji Ahlus Sunna, babban mutum, malami mai da'awa, ya rasu. Aka kasa samun wanda zai zo ya riƙe shi, matar ya riƙe iyalin. Kamar na ba da labarin ana. Wani ɗan Shi'a ya lallabo ya aure ta da yayan. Ya mai da ita ƴan Shi'a, ya mai da yayan ƴan Shi'a. Eh mana, ku ba za ku iya ba. Ina daga cikin abin da in ban da ƴan Shi'a abin da suke kai na ɓata ne. Ina daga cikin kuma abin da yasa Allah yake ba su kariya, suna da mugun haɗin kai. Na taɓa faɗa a nan gurin. Babu wani mutum guda da ka sani yayi Shi'a ya mutu a kanta aka bar iyalin shi suna wulaƙanci. Wallahi babu shi, babu shi. In kana son ka ga wannan, to ka zo cikin mu, ƴan izalan mu ko ƴan ɗariƙan mu ko kaza. Amma ƴan Shi'a ba sa wannan. Idan ma da ya mutu yana ɗauke da nauyin wasu mutane bayan iyalin shi, har su he sun ɗauka. Tak suke wa junansu, ba kai su kuma ka san sirrinsu ba. Duk waɗanda aka kashe musu nan a Zaria, babu wanda matar shi yau take bara. Kab babu. Wallahi duk sun ɗau nauyinsu da karatun yaran duka. Ka je ka bincika. Mu muna da kusanci da su ta fuskar gari, wanda yasa muna da wasu alaƙa da su, mun sani. In sun san suna da wata mata, komai ƙauyen da take da mijinta an kashe shi a wannan, har can ake zuwa ana kai mata kuɗi da abinci da komai. Amma ban da mu, malami kawai za a yi ta haba haba da yaro su, shikenan iyalansu sun zama abin da suka zama. Allah shi kawo mana mafita. Allah ya sa mu dace. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Ƴan uwa kuma mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu mutunta al'umma mu, mu mutunta malaman mu suna raye, mu mutunta su ba su raye. Yauwa, a yau ba.